Baby, sai da ce min kake post, na san ki da komai.
Kuma Abba Waya ya sani yadda aka yi Sama ta samu waya.
Na yi magana da shi akan na ga ya sa an ci mutunci na, amma ku saurara ku ji abin da ya ce min.
Hassan Makeup ya tona asirin yadda Samha ta samu iPhone 16. Maryam Jan Kunne ta yi wa ɗan baban Gawuna wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya bankaɗo wani sirri. Yadda aka yi Samha M Inuwa, fitacciyar jarumar Kannywood ɗin nan kuma fitacciyar 'yar TikTok, ta mallaki iPhone 16, sabuwar wayar da ta fito a halin yanzu wanda 'yan matan TikTok ke rububin samu. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, dalilin da ya sa Hassan Makeup ya shiga wannan rikici baya rasa nasaba da rikicin da aka yi shekaran jiya tsakanin Samha M Ino da kuma G-Fresh, inda G-Fresh yake tsokanar ta kan cewa ta yi karuwanci da kuɗin karuwanci ta siya iPhone 16, wanda hakan ya ɓata mata rai har ta kai ga ɗuɗɗurawa G-Fresh ɗin ashar a labarun da muka kawo muku a jiya kenan. To a halin yanzu kuma yau ɗaya ɗin nan G-Fresh, ko kuma ce ya sake fitowa ya sake zaginta, wanda hakan ne ya saka Hassan Makeup ya shiga wannan fada, inda ya bankaɗo sirrin yadda aka yi Samha ta mallaki iPhone 16. To masu sauraro, ganin yadda abun ya kasance sai ku gane wa idon ku, za ku ji daga bakin Hassan Makeup, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Dole ma wallahi Allah kai, duk wanda ma ta auri G-Fresh ma ita ma jaka ce yar uwar shi wallahi. To duk dai mace mai hankali wallahi ba za ki taba so a ce wannan shine mijinki ba.
Mu mun san komi, mun san komi, mun san arme
Ke dan baki san ciwon kanki ba ke ma, to wannan wani abu ne daban.
Wani ƙaramin yaro cikin ƙanin mun gaya miki ga G-Fresh ya ce wai Anti sai ga mahaukacin
gaskiya. Yanzu zan faɗi gaskiya.
A'a.
Samha banza, Samha wuyi.
Iya fa da yaro fa, iya fa da yaro fa.
Ai gaskiya ce za
Shekaran ɗan shi 10 amma har yanzu yana dabbanci. Shekaran ɗan shi 10 amma har yanzu yana dabbanci.
16 Pro Max ita wace ce? Wace ce ita ko tsari daga
Girma sai ka san ka girma, wani abin sai kana kawo da kai a kan shi.
To ai shi yanzu TikToker ne. Kuma sai haka yake blog.
Wani dai abin da yake babu lissafi.
To ku dakata.
Kuma wallahi kin san Allah, ko da tura min wayan nan ko baby, sai da ya ce min kake post, na san ki da komai.
Kuma Abba Waya ya sani yadda aka yi Sama ta samu waya. Duk wanda ya Samha yake zuwa gurin Samha ya san Samha tana da wani sarmai yaro ƙarami. To shi dai ba yaro ba, shi babban matashi za a ci. Hamshakin mahaukacin mai kuɗi. Kuma duk wanda ya san Samha ya san in ya je gurin ta tana kashe kanta akan ban Allah wannan, saboda akan waya ma kaɗai. Na rantsi da Allah, Samha tana ciniki tana waya da shi, tana ciniki tana sai da kanta tana waya da shi. Kuma Sama shi yake mata komi. Dread Pro Max iPhone 13 lokacin yanzu ya kai wata 8 na siye ta a gurin Abba Waya. A tare aka mana ita tare, ta ce, "Baby, sabon waya nan wata huto." Yace a kawo guda biyu, ita guda shi guda. To ba kowa bai sa ba Sama wannan sallar sarbayin ta ya saya mata, kuma tana mishi hira mai daɗi ya saya mata waya. Na rantsi da girman Allah, Samha sarmayin ta ya saya mata waya. Kuma lokacin da aka hudo 14 Pro Max har loma dai tare aka kama da 14 Pro Max tare da ita. Sama ken ce ba ta yi ba, ta yi ba ken. To kuma yanzu ya sa mata wani aya ba aya ba karrama wanda yake ce a kawo waya biyu. Da Allah ku bar zancen wannan. Kuma ko ba ma sarmayin ta bai sa Samha kasuwanci ba take, kasuwanci ba take. Na rantsi da girman Allah, a yanda take kashe kanta Samha wanda a yanda kike kashe kanki kina hirrake da shi wannan. Kuma na rantsi da girman Allah iya santa tsakani da Allah. Rabu lokacin da na ji har suna zancen armiya, ba san ko me yasa dalilin da ba a yi ba armanta. Na rantsi da Allah, a san da yake ma Samha wannan, ko jirgin sama iya mallaka ma Samha inda iya da kuɗin shi. To barantana yanzu dan ya sama 16 Pro Max su kuna hoto kuna kace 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 ta kashi zai kuɗin 15 Pro Max a yanzu. Kuma sama ai kasuwa ce, kasuwanci ba take jama'a fa. Haba da Allah ku mari, dan Allah da ku bar irin wannan zancen, dan Allah da Annabi ku bar irin wannan zancen. Sama ki haƙuri kuma ki riƙe sarmanki da hannu biyu biyu. Allah ubangiji ya sa shine mijinki a yanda yake kamar ki dai na gani. Kuma ko Abba ya wuto daga gaskiya ran bayya TikTok ne, wallahi wallahi Abba Waya shine shaida. Kuma duk mai zuwa gurin ina dan Ibro yake ba ya gani ba, duk mai zuwa gurin Sama ya sare Sama tana kashe, wallahi sai su awa guda, sai su awa suna apple ita da shi. Wancan ki za a yin ciniki za a yi sai ka tana haka a ce wancan ne menene menene wancan za a ɗauko wannan. Na rantsi da Allah haka suke wuni suna yi. To kuma da ya saba 15 Pro Max waduwa yayi ka ba da Allah ku rinka adalci a cikin wannan ɗinku. Ka kuma mai su, ka kuma baban G Fresh, G Fresh wannan baban Shagari G Fresh, ka san abin da kake hudi da bakin ka. Dan Allah in zaka hudi magana ka rinka tamana ta, dan Allah ka rinka tamana ta. Ni wallahi da mun yi daɗi ne da shi yanzu, Allah dai da mun yi daɗi ne da shi. Wannan ni kaɗai na san abin da zan yi mishi. Allah kiya sama, Allah ubangiji ya sa kirki wai ki lahiya, kuma Allah sa mu yi ta.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Maryam Jan Kunne ta yi wa ɗan baban Gawuna wankin babban bargo. Tsohuwar jarumar Kannywood Maryam Jan Kunne ta kasance ɗaya daga cikin manya-manyan da ake ji da su a halin yanzu a tafiyar Kwankwasiya da ake yi, wato ƙarƙashin gwamnatin Abba Gida Gida.
Domin ko Maryam Jan Kunne an ba ta mukami da kuma sauran wasu abubuwan karramawa, wanda hakan ne saka shi wannan ɗan baban Gawuna ya ci mata mutunci, wanda hakan baya rasa nasaba da fitowa gidan rediyo da ta yi da ta caccaki tsohon kwamishinan ilimi na jihar Kano. Lallai ɗan baban Gawuna ya kasance yaro ne ga tsohon kwamishinan ilimi, wanda hakan ne ya jawo bayan an taɓa mai gidansa, inda Maryam Jan Kunne ce ta taɓa mai gidan nasa, ya fito ita ma ya ci mata mutunci, wanda hakan ne ya saka Maryam Jan Kunne ta fito sake fitowa na biyu, inda ta bayyana yadda abun ya kasance. To masu sauraro, ga na faifan bidiyon, sai ku ji daga bakin Maryam Jan Kunne, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da safiya. Fatan mun tashi lafiya. Hausawa sun ce wanda ya isa da shi kake yi, wanda bai isa ba bai kamata ma ka kula shi ba. A na yi magana da tsohon kwamishina na education, wato Sunusi Kiru Maji Daɗi, wanda suka zo suka lalata harkar ilimi a Kano, suka yi abin da suka yi. Amma duk da abin da na fito na faɗa, ya san ba ƙarya na faɗa ba. Na yi magana da shi akan na ga ya sa an ci mutunci na, amma ku saurara ku ji abin da ya ce mun.
Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ma kuma san yayi ba. Kawai turo min akai na gani. Ai ba haka tsakani na da ke. Ha ba, ai duk lalacewar zamani, ai allazi la ilaha illa huwa, ban ma san yayi ba. Sai turo min yayi ɗazu kawai na ga ya turo min, amma wallahi tallahi ban ma san yayi ba. Ai ba na haka. Ai ni idan ni zan yi abu, sai dai yara na su yi. Kuma ni kin ga wannan ai dan cikin binni ne, ni kuma kin ga yaro na, yara na ayan ƙauyen mu ne. Masu ma na expecting za su yi miki response, kuma na hana, na cika wanda ya miki response in dai a kaina ne. Amma wallahi billahi la ilaha illa huwa, ba ni na sashi ba.
Saboda yana fama da rayuwa, saboda maula ya zo ya ci mutunci na ya tura masa. To ba damuwa, ka jira ni, ka tsammace ni. Ya ce da yayi bidiyon ma shi bai sa shi ba, da yayi ne ya tura masa saboda yana so ya burge shi, ya tura masa da na data, ya saka data, saboda shi matsiyaci ne, bai da komai. In bai ci mutuncin mutane ba, shi ba zai burge ba, ba zai kuma ji daɗi ba. Ya fi so ya zo ya ci mutuncin masu mutunci. To ka sani, ni ba ya jagaliya ba ce, kuma ni baka zage ni a banza ba. Wallahi sun matallahi, yanda ka ci mutunci na, wallahi tallahi daga kaina ba za ka sake cin mutuncin wani ba, insha Allahu rabbi. Ai siyasa ba hauka bace ba. Dan kana adawa da mutum, ka fito kai adawa, ka iya adawa da mutum, amma ka ci mutuncin mutum, ka ci zarafin mutum, ina, wallahi kayi na farko, kayi na ƙarshe, insha Allah. Na gani yadda kuka nuna rashin jin daɗi, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci. Thank you so much. Bye bye.
To jiya dai na yi magana da ɗan baba bisa bidiyo da ya saki wanda bai kyauta ba a wannan bidiyo. Kuma na ga yaran wannan baiwa Allah Maryam Jan Kunne sun fito suna ta mai da martani, suna ta dambarwa a social media, suna sakin bidiyoyi episode episode. Na kira ɗan baba na ce yana ganin saƙonni da suke zuwa bisa abubuwan da ya yi. Ya ce min da Allah in ba da saƙo. Duk wanda yake da wani saƙo ko kuma bidiyo, da Allah idan ya yi ya tura masa ta WhatsApp. Idan ko ba shi da nambar sa, da Allah ya mun magana ta DM, zan tura mai nambar ɗan baba. Domin ɗan baba baya scrolling a TikTok. Idan ya sauke abin da ya sauke ya yi gaba, to baya ƙara duba. Ni ba komai ne yasa ban ji daɗi ba da ɗan baba ka ce mata cus, baka kyauta ba. Baka kyauta mata da ka ce mata tsohuwar 'yar gala, wallahi baka kyauta ba, ba a haka. Kuma wannan ba siyasa ba ne, mu gyara dan Allah.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun. Kar ku manta, ga mitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Hassan Makeup ya tona asirin yadda Samha M Inuwa ta samu iPhone 16, inda ya bayyana cewa lalle Abba Waya ma ya sani, sannan kuma ba ta hanyar karuwanci ta samu iPhone 16 ba, ta hanyar halaliyanta ne, cewar Hassan Makeup. Sannan kuma kun ji cewa dai ya ƙara da cewa, inda a lokacin ya ce lalle Samha an santa da kasuwancinta, saboda haka ita ba ta biye-biye, saboda haka ya shaide ta, tare ma suka siyi iPhone 15 da ta fito a waccan shekara. Kana kuma kun ji cewa Maryam Jan Kunne ta yi wa ɗan baban Gawuna wankin babban bargo, inda a halin yanzu rikicin siyasa ya ɓarke tsakanin 'yan Kwankwasiya da kuma 'yan APC a jihar Kano, wanda dai har yanzu ana can ana ta fafatawa. To masu sauraro, a nan muka karkare cakwalkwalin labarun namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.